Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna ƙudurar Allah, wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Alhaji Baba ya ce, masha Allah Fatima, Allah ya miki albarka ya baki nasara a cikin rayuwarki. Cikin son riƙe kukan da yake maƙogwaronta take amsawa da amin. Ya ce da Inno, ku tafi ta kwanta ta huta zuwa gobe. Inno ta amsa da Allah ya nuna mana goben. Tare da riƙo hannun Bintun tana cewa tashi mu je Fatima kin ji. Kai tsaye ɗakin da ke gefen nata ta kai Bintu. Dubanta Inno tai ta ce yauwa Zara, ga nan bathroom ki yi wanka ki huta. Zan sa su Rahima su kawo miki kaya. Bintu ta ce na gode Inno. Inno ta ce kar ki damu, bari na kawo miki abinci. Ta faɗa tana fita daga ɗakin. Juyi kawai take yi bisa ɗan madaidaicin gadon da a yanzun ya zama nata. Babu abin da zuciyarta take yi sai kai kawo da tunanin mafita. Jin ko'ina nata take yi a ɗaɗɗaure, ta rasa makama. Haɗuwarta da waɗannan dattawan kirkin ya sa ta ji tana son taimakon su. Sannan ga tata matsalar, yanzun ya za ta yi? Shin za ta guje wa mutanen da suka karɓe ta a matsayin jika ne ko kuma za ta tsaya don taimakon su? To idan ta tsaya fafinta kuma da mamanta fa, ta ya za ta yi ta samo su? Ga kuma asalinta. Za ta yi ta zama a haka ne ba tare da ta damu da yin rayuwa da danginta ba? A cikin wannan yanayin wani wahalallen bacci ya yi awon gaba da ita. Maza-maza Dije ki zo ki same ni a inda muke haɗuwa, ina buƙatar ki cikin gaggawa, kar ki zauna lusaranci kuma ki kula da hagunki da damanki, ki tabbatar babu mai ganin ki. Amma dai Allah na ganin ku ehe. Kashe wayar tai tana ci gaba da sintiri a wajen, ita kaɗai ta san irin tashin hankalin da take ciki. Hannu ta sa ta gyara niƙabin da ke fuskarta. Tsawon minti 40 sai ga Dije ta ɓullo ta wata hanya daban. Da gani dai hanyar ɓoyayyiya ce. Cikin sauri matar ta fisgo hannun Dije. Sai da suka ɗan ba da tazara da inda suke, duk da ba wani mutane ne a wajen ba. Ta ja ta tsaya tana kallon Dijen cike da tashin hankali. Duk da ita Dijen ba ganinta take yi ba, don har yanzu ba ta taɓa bari ta ga fuskarta ba. A haka suke duk tsawon lokacin da ta ɗauka tana yi mata aiki. Ko da a ce ba ta haɗa mata da barazanar idan ta faɗa wa wani za ta kashe ta ba, ita da ahalinta ba za ta iya faɗa ba, to da me za ta kwatanta ta? Ko ƙwayar idanunta ba za ta iya kwatantawa ba. Matar ta girgiza Dije cikin tsawa da tashin hankali ta ce, Dije, ba kya ji na wai ina magana? Dije ta yi firgigit ta ce ina jin ki ranki ya daɗe. Zagaye gurin ta shiga yi tare da cewa Dije, aiki ya dawo min baya. Na sa an binciko min komai akan Alhaji Jafar da Abdallah. Abin da aka sanar da ni shi ne Alhaji Jafar aiki ya turo Abdallah ya masa. Kuma suna cikin 'yan adawarmu. Yaƙi suka shirya yi da mu kuma suna da kyakkyawan shiri a kan hakan. Niyyarsu duk abin da na shirya su kuma su rushe. Duk da na san cewa ba ni kaɗai ba ce nake laluben duniya, akwai wasu haɗamammu irina, sai dai ba kowa na sani ba, shi ya sa kika ga ba na zaune a kan neman burina. A da hankalina ya tashi amma cikin 'yan mintuna na samo mafita. Kuma wani abin burgewa shi ne zan jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Wata mahaukaciyar dariya ta saki kana ta dubi Dije ta ce, an kawo min nama a daidai lokacin da nake buƙata. Dije, ni fa shu'uma ce yanda ba kya zato. Ba su san komai da suke yi idanunta na kansu ba. Sun lalubo yarinya sun kawo ta don ta yi musu aiki amma sun fake da cewa sun samo wa Inno da Abdallah mai aiki ne. To ni suka kawo wa mai aiki. Dije, na kuma samun tsanin aiwatar da abin da nake so, sai ke za ki fake a bayanta. Kawo kunnenki, wannan ba zan bari a ji ni ba, daga ni sai ke. Raɗa ta yi wa Dije wanda aƙalla ta ɗauke su kusan minti 10 tana tsara mata buƙatarta. Daga nan ta yi mata umarni da ta wuce ta tafi gida. Baffa Bashir ya dubi Abba Salisu ya ce, yanzu Salisu har yanzu babu wani bayani a kan labarin Abubakar? Ni fa abun nan yana matuƙar ɗaure min kai.
Ni burina na san su waye suke da alhakin ɓatar da shi. Idan ba haka ba kuwa tabbas muna cikin ruɗani. Ba za kuma mu taɓa cimma burinmu ba. Sanin mutanen nan shi ne samun mafita. Samun mutanen nan shi ne samun mafita a gare mu, tunda kuna ganin dai yadda muke tufka ta baya tana warwarewa. Abba Salisu ya ja wani dogon numfashi kana ya ce, Baffa, yanzun kafin na ƙaraso nan maganar da muka gama da Alhaji na kenan, wato Alhaji Nasir. Kuma mun yi maganganu da shi masu muhimmanci. Akwai shirin da muke yi a ƙasa. Na sanar da Yaya Nura komai, don haka ku ba mu lokaci. Baffa Bashir ya ce, to shi kenan, hakan ya yi, za mu saurare ku, muna fatan mu ji kyakkyawan sakamako. Daga haka suka yi sallama. Sun kasance suna yin meeting duk ƙarshen wata. Manyan mutane ne masu faɗa a ji, suna yin meeting ɗin ne sabida matsalolinsu da ba sai an kai su gaban Dodo Jack ba. Ko kuma idan sun samu nasara a wani aikin sai su haɗa ƙwarya-ƙwaryar liyafa don taya junansu murna. Kamar dai yadda suka yi yanzu, meeting ne mai haɗe da liyafa don taya junansu murna sabida wata gagarumar nasara da suke ganin sun kusa cimmawa. Sai dai wani abin mamaki, babu wanda za ka gani ba tare da face mask ba. Duk rabin fuskarsa a rufe take, ikon Allah, wato abin da na fahimta kamar dai sun yi haka ne saboda sun san ana laɓe don gano su waye. Daga cikin su ‘ya'yan Alhaji Balarabe. Dan na zo ne. Wani ne daga cikinsu ya fara magana cikin salon nau'in maganarsu da ba za ka taɓa iya gane muryoyinsu ba. Ya ce, ya kamata ku saurara mu yi abin da ya kawo mu kar lokaci ya tafi. Tsit falon ya yi kana cikin nuna mahimmancin maganar da zai yi ya ce, yanzun dai kowa a nan yana cikin farin ciki na kasancewar nasarorin da wasu daga cikin ‘yan uwanmu suka samu na daga manyan burikansu. To gaskiya muna matuƙar farin ciki da wannan lamari, kuma muna fata za mu ga ƙarshen lamarin cikin nasara. Yana direwa gaba ɗayansu suka ruɗe da shewa da wasu maganganu na nuna farin cikinsu. Sai da kowa ya nutsu kana wani ya ɗora da cewa, lallai dole ne mu kasance cikin tsananin farin ciki kamar yadda abokina ya faɗa. Kamar yadda kuka sani ne, akwai muhimmin abubuwan da muke son haɗawa a cikin matakan ayyukanmu, wanda muka daɗe muna jira har muke ganin kamar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Kuma muke ganin kamar hakan ba mai yiwuwa ba ne. Muke ganin kamar rashin nasara ne yake tunkarar mu, sai dai kuma da taimakon Dodo Jack lamarin ya sauya daga faɗuwa zuwa nasara. Don a halin yanzu komai ya kammala sai aiwatar da aikin, wanda shi ne mataki na biyu da za mu shiga. Amma fa kar ku manta wannan aikin da muke shirin tunkara yana da matuƙar wahala. Za mu shiga ƙalubale masu yawa, akwai yiwuwar tonuwar asiri, akwai kuma yiwuwar samun nasara. Amma mun fi raja'a a kan samun nasarar, sai dai kawai wahalar aikin da yaran sarrafa sun shi ne babban haɗarin da za mu fuskanta. To amma mun yi wa hakan kyakkyawan shiri kuma za mu ci gaba da yin shiri. Gaba ɗaya falon ya ƙara ɗaukar sowarsu, nan dai aka fara ciye-ciye da shaye-shaye. Ba sa tare da wata damuwa bare kuma tunanin makomarsu. Alhaji Baba ne zaune shi da Abdallah yana yi masa bayanin Fatima da ainihin labarinta da Inno ta gaya masa, da kuma irin hukuncin da ya yanke a kan zaman nata. Shi dai Abdallah ya amsa masa ne kawai ba tare da ɗaukar zancen da wani muhimmanci ba. Sai dai jin cewa daga cikin estate ɗin aka kawo ta don yi masa aikin abinci ya sa ya ji wani abu can ƙasan zuciyarsa mai kama da rashin yarda. Duk da bai san wace ce ainihin Anty Nafisan ba. Cikin salon maganarsa ta miskilanci da ɗaukar hankali ya ce, Baba Alhaji, shi kenan tunda ka gamsu da ita. Ba ni da matsala, sai dai ina so ka haɗa ita yarinyar da Daddy don ya gaya mata tsarina.
Alhaji Baba ya yi murmushi irin nasu na manya kana ya ce, a'a Abdallah, ba sai na tambaye shi ba. Na san abin da kake da damuwa da shi. Ba dai hayaniya ba ne ba ka so, ita ma yarinyar ba ta da hayaniya, don abin da na fara dubawa kenan na tabbatar za ka amince da zamanta. Don haka ba ka da damuwa da wannan. Hatta da list ɗin abincin da kake ci da lokacin da kake cin su da haɗin kofi duk an sanar da ita. Fata na na gaba kawai Allah ya sa abincin ya yi maka. Jinjina kansa ya yi kana ya miƙe cikin takunsa na ƙasaita da natsuwa ya fita daga falon. Hajiya Zulaiha ce ta yi sallama falon Inno. Inno ta amsa sallamar tana cewa, Amman Rahima, ke ce haka da yamma?
Ammi ta amsa tana ɗan sakin murmushi ta ce, wallahi Inno daga side ɗin Hajiya Babba nake. Kwana biyu jikin nan ya hana ni zuwa duba ku. Inno ta ce, haba Amma Rahima, ai mu ne za mu zo mu duba ki. Dan yanzu mun fi ki jin ƙarfi, ke da ba wani cikakken lafiya gare ki ba. Da kin yi zamanki. Amman ta ce, Inno ai da sauƙi jikin, daga nan ma wajen Hajja zan yi. Na je na duba Alhaji Baba shi. Na je na duba Alhaji Baba shi ma. Inno ta riƙe haɓa tare da cewa, to sannunki da ƙoƙari. Ya kuma ƙarfin jikin? Ammi ta amsa da cewa da sauƙi. Inno ya na ji gidan naki shiru, ina sabon jikan naki? Inno ta ce, wai Abdallah kike magana? Wannan baya nan, yana can asibitin sau. Ko da yana nan ma ba za ki gane ba, don ba son hayaniya yake ba. Su kuma yaran duk sun daina zama saboda shi. Ammi ta yi dariya ta ce, ai kam ya yi mana maganin ƙiriniya. Yanzun shiru kake ji, kunnenmu ya huta. Zara, Zara, Inno ta shiga ƙwala mata kira yayin da take sanar da Ammi cewa bari na kira Zara ku gaisa, yarinyar da Nafisa ta samo min don ɗebe kewa. Sai dai kuma marainiya ce. Shigowar Bintu ne ya katse mata zancen. Sallama Bintu ta yi cikin sassanyen muryarta mai tsananin daɗin sauraro, a lokaci ɗaya kuma tana tsugunnawa a gaban Inno tare da rusunawa ta gaida Ammi. Ammi ta zuba wa Bintu ido, kana cikin sanyin murya ita ma ta amsa gaisuwar. Ta dubi Inno ta ce, masha Allah Inno, yarinyar kwa kyakkyawa. Ko ita ce Rahima ta dame ni da zancenta? Inno ta washe haƙora cikin jin daɗi ta ce, ita ce. Ai na ga jininsu ya haɗu da Rahima, tana son ta. Ammi ta ce, kin san Rahima da son abu mai kyau. Ta ƙare maganar da miƙewa tsaye ta ce, Inno ni bari na wuce, zan shiga wajen Hajja. To madalla, Allah ya ƙara sauƙi. A hankali Bintu ta ce, ki gaida gida, Allah ya ƙaro sauƙi. Cikin ƙure Bintun da kallo ta amsa da amin na gode, tare da barin falon gaba ɗaya. Tafe take zuciyarta cike da tarin tunaninnika. Ba ta ga komai a game da yarinyar ba, haka nan kallon da ta yi mata ta gano babu komai cikin idanunta sai tsananin kunya da gaskiya. Tana jin wani ɓangare na zuciyarta na son amincewa da Bintu. To amma kuma me yasa take jin wani irin tsoro a kan yarinyar? Tana ji kamar da wata maƙarƙashiya a kan zuwan yarinyar, duk da ba ta da wani zargi a kan Nafisa. Sai dai can ƙarƙashin zuciyarta tana jin wani abu daban. Amma dai ko meye zan saka wa yarinyar ido, don kaf gidan nan ba abin yarda ba ne, dole ne na gano ko meye ake shiryawa. Yau ne ya kama kamun amare wanda ya daidai da kwanan Bintu 2 a estate. ‘Yan matan amare sai shirye-shirye suke, wasunsu da yawa suna sashen Inno, yayin da Bintu sai shiga da fita take, ita ce wancan ita ce wannan. Ko abincin daren Abdallah sun hana ta ta ɗaura, ga shi yau a timetable ɗinsa sakwara za ta yi masa da miyar egusi. Kar ma Hauwa'u da Amna su ji labari, sun takura wa Bintu kuma ba komai ne yake ɗawainiya da su ba face kishi da hassada. Duk da su ma ba munana ba ne, amma suna jin suna raina kansu a duk lokacin da Bintu ta kasance a wajen. Shi ya sa suka ɗauki karan tsana suka ɗora mata. Hakan ba ƙaramin faranta wa Anty Nafisa rai yake ba, duk da har yanzu ba su kuma haɗuwa ba tunda ta kawo ta. Sai da duk ta sallame su kana ta fara aikinta, shi ma sai da Inno ta fito ta tsawatar musu. Cikin sauri take sarrafa duk abin da ya zo hannunta, duk da cewa ba su taɓa haɗuwa ba har yau. Amma tana ƙoƙarin kiyaye duk wasu ƙa'idojin shi da aka lissafo mata. Kai, wannan mutumin da shegen fi'ili yake. Komai baya so. A haka ta gama aikinta. Lokacin babu kowa, duk sun tafi wajen da ake kamu, shi ma a cikin estate ɗin yake. Sai da ta gama jera masa komai kana cikin sauri ta nufi ƙofa don fita. Sam ba ta so su haɗu da wannan murɗaɗɗen mutumin, ga shi yau har ta shiga lokacin dawowarsa. Shi ya sa take sauri ta fice kar ya tarar da ita. Tana buɗe ƙofar ta yi wani irin gware da wani irin faffaɗan ƙirji. Duk da ita ba ta gama tantance da abin da ta yi gwaron ba. Rintse manyan idanunsa ya yi don haƙiƙa ya ji zafi har cikin ƙahon zuciyarsa. Buɗe manyan idanunsa ya yi a daidai lokacin ita kuma Bintu ta gama murza goshinta. Ta ɗago don ganin mugun da ya mata wannan aika-aikar. Zaro manyan fararen idanunta ta yi tare da dagewa iya ƙarfinta ta kurma wani uban ihu. Tare da komawa cikin falon da gudu tana neman gurin ɓuya. Kira take, wayyo Inno yau na yi gamo. Wa innahu Sulaimanu. Fafi na yau na yi gamo. Kuka take yi sosai tamkar za ta fitar da numfashinta. Mamaki, haushi da takaici duk suna
Duk su ne suka cushe zuciyar Abdallah. Yana nan tsaye ya kasa ko da motsawa balle sanin abin da zai yi. Ga ƙararta da duk ta cika masa kunne har ya rasa me ya kamata ya yi. Ka ji yarinya da rashin hankali, amma shi bai ce mata aljana ba, sai shi za ta ce wa aljani. Tsaki ya kana ya ja ƙafafuwansa ya ƙarasa shiga cikin falo. Ɗago idanuwanta ta yi da suka fito waje kamar na Firita. Cak ya tsaya yana kallon ta don shi dai ba ma'abocin kallo ba ne, amma sosai ya ga kamar su da Firita. Har zaro idon da yanayin tsoronsu, amma a zahirance Bintu ta fi Firita kyau. Hannu ya sa ya finciko ta ransa a matuƙar ɓace, ya daɗe bai ji ɓacin rai makamancin na yau ba. Idanunta ta kuma zarowa kamar za su faɗo ƙasa saboda firgita da tsoro, ji ta yi kawai ya ja ta. Har bakin ƙofa ya tura ta waje ya maida ƙofar da matuƙar ƙarfi ya rufe. Tsoro ta yi a bakin ƙofar zuciyarta cike da fargaba. Yanzun hankalinta ya riga da ya dawo jikinta sai yanzun ta fahimci waye. A fili ta ce, kai, wai ni wace irin matsoraciya ce, mutum da falonsa amma na kira shi da aljani. Cikin irin muryarta da ta saba yi wa Papi ta ce, me yasa nake haka ne, ga shi na jawo zai karya min hannu. To ko ma kurma ne? Kai Inno dama ta ce sai ya kwana 2 bai yi magana ba. To kuma a bakin shi baya yin komai? Hannunta ta kalla ta ga har ya yi ja ga shi sai raɗaɗi yake mata. Kallon ƙofar ta yi tana zabga mata harara. Tare da murguɗa ɗan ƙaramin bakinta ta ce, kuma ban yafe ba mugu. Ta arta a guje kamar wadda zai kama. Yana shiga bathroom ya sakar ma kansa shaya, yana yi yana sakin tsaki, kai wannan yarinya akwai bagidajiya. Kawai ta zo za ta ƙara mai ciwon kai. Sai da ya gama shirinsa tsaf kana ya fito falon, wajen cin abincin ya nufa kai tsaye. Dan shi Abdallah yana cin abinci sam baya wasa da cikinsa, shi ya sa ma ya sa a samo masa mai girki. Ga shi kuma bai iya bin gidajen abinci ba saboda tsantsami. Zama ya zuba sakwarar ya ci sosai don sosai ɗanɗanon abincin ya masa 100%. Har ya shiga mamakin wannan 'yar yarinyar ce ta iya sarrafa abinci haka. Ga nau'in lemuka masu inganci da a cikin kwana 2 suka kama zuciyarsa. A hankali ya miƙe ya koma cikin falon. Tare da zama cikin kushin, hannu ya miƙa ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinsa wadda take ɓuruntun neman agaji. Cikin hakimtacciyar muryar shi ya sallama. Bayan ya danna ta a amsa kuwa. Muryar Daddy ce ta ratso ta cikin wayar bayan ya amsa sallamar tare da gaisuwar da Abdallah ya masa ya ce, Abdallah, ina fata komai lafiya. Ba tare da ya jira amsarsa ba ya ci gaba da cewa, anya kuwa Abdallah kana yin wani ƙoƙari kuwa? Dan na ji ka shiru babu wani motsi, ina tsoron kar mutanen nan su shammace mu. Dan na lura akwai mutanen da suke bin diddigina amma ban san ko su waye ba. Ban san kuma daga ina suke ba, amma ga dukkanin alamu mutane ne mabambanta, shi ya sa nake so na je. Kai ta wajenka babu wani abu? To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da.